أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ma ba akwai sauran, akwai sauran, akwai sauran. Ma yubaddalu
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ikonsa da kaddarawarsa ya jayo rayuwarmu ya kawo ta a cikin wannan wuni na 18, haka ne ku? Yawwa, 18 ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1448, inda dai kamar yadda muka sani, ma'ana muna nan muna gabatar da tafsirin namu a cikin wannan masallaci mai albarka, ma'ana masallaci Masjidul Ansar, wanda ke wannan karce na unguwa ko karce Apollo, unguwar Treichville, ma'ana Abiniduz Rinef, insha Allah, inda muke gudanar da tafsirin namu. Sannan kuma muna bin tafsiri na Allama Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, wanda muna cikin Suratu Qaf, wanda a jiya mun tsaya aya ta 22, wanda yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 23. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, wa ƙala karinuhu, sai abokinsa ko abokin zamansa ko gwaminsa, abokin haɗuwarsa, ma'ana wanda shine mala'ika wanda Ubangiji ya sa ya rinka ma'ana lura da ayyukan da shi bawa yake aikatawa. To wannan abokin nasa sai ya ce, hada ma ladayya atid, wannan shine abun da ke wajena, ma'ana me na ayyukan da duka aikata gashi a halarci na zo da shi, ma'ana duk wani abun da ka aikata yana cikin wannan littafin, in ma na alkhairi in ma na sharri, ma'ana duk gashi na halarto da shi yana rubuce a cikin littafin. To shikenan, lokacin nan Ubangiji zai ce, alki ya fi jahannama kulla kaffarin anid, ku jefa ya ku mala'iku, ma'ana ku jefa a cikin jahannama Kulla kaffarin, dukkan wanda yake mai yawan kafirci, ma'ana kafiri, duk inda kafiri yake ku jefa shi wutan jahannama. Ani da wanda yake mai taurin kai, bai da wata makoma da ta wuce gidan jahannama, saboda ku jefa shi jahannama. Manna'in lil khairi, wanda ya kasance a rayuwarsa ta duniya mai hana alkhairi ne. Malamai suka ce daga alkhairin da hatta ma zakka da Allah ya wajabta akan musulmi wanda ya mallaki nisabi, to shi ya kasance yana da nisabin amma hana yake yi. Saboda haka Allah ke ce cewa manna'in lil khairi, mai hana alkhairi ne a rayuwarsa ta duniya, mu'tadin, sannan dan ta'adda ne kuma wanda ke ƙetare dokokin Allah, ma'ana me ya kai ga abin da Allah ya haramta masa. Sannan muribe, wanda yake mai kokonto a cikin addininsa, ma'ana me imaninsa ma imani ne wanda ya gina akan kokonto. Haka ibadar da yake ibada ce, shin wai eske ko ma samu Allah ya ba mu gidan aljanna, wai ko eske aljanna, haka yake kokonto akan ma'ana mi aljanna, kuma addinin shin eske mashin addinin gaskiya ne. To Allah zai ce wannan a jefa shi jahannama. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, wanda a rayuwarsa ta duniya bai bauta ma Allah kaɗai ba, a'a, ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, ya sanya wani abun bauta tare da Allah wanda yake bauta ma. Allah ya ce fa'alkiyahu fil azabi shadid, ku jefa shi ya ku mala'iku a cikin azaba, azaban ma wata take mai tsanani, in ji Allah. Qala qarinuhu, to lokacin da Ubangiji ya ce ma'ana mala'iku su jefa shi, to kaman ta yi ma shaiɗan daɗi, wanda ya sanadiyan ɓacewansa ko wanda ya raka shi ga hanyar ɓata a nan gidan duniya. To yanzu shi ma gashi zai fito ya magana. Ƙala karinuhu, sai abokin zamansa, abokin ɓatarsa a nan gidan duniya, a lokacin nan zai fito, wanda shine shaiɗan, sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu. Kaji fa, shaiɗan ma a kiyama ya san da Allah Ubangiji ne, ma'ana shi da kai ne zai ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma aqagaitu, wannan da kake gani ba ni na sa shi ketar iyaka ba, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai dama shi ya kasance cikin bata wacce take manisanciya daga gaskiya. Ma'ana batar da yake ba bata ba ce karama, dama duniyarsa ba abin da ya zaɓa face sharholiya, magana addini ko bauta maka Allah ba ita yake ba, bai da ma wannan ajanda tashi bata kawo maganan bauta a gare ka ba. Sauraka maganan ya ce shaidan ne ya batar da shi, wannan magana ko alama ka shi kawo ta. Wannan shaidan yana jan kunne tun kafin ma a kira sunansa. To shine qala qarinuhu rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Sai Ubangiji ya ce tun daga shaidan yanzu ya zo, kamar ma'ana an fara mujadala shi da shi, abokanan juna, yanzu an zo gaban Allah an wara ma'ana musu, wanga ya ce ni wa ba ni na batar da shi ba, shi kuma ya ce a'a, ƙarya, kai ne ka batar da ni, kai asanadiyan bacewa ta. To sun fara wannan. Ƙala, sai Ubangiji ya ce la takhtasimu ladayya, kada ku yi wata husuma a nan gurina. Ana ganewa. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, haƙiƙa ai na gabatar muku da ma'ana alkawari na narkon azaba ga duk wanda ma'ana ya je ya bauta ma wani wanda ba ni ba. Allah ce na masa alkawarin narko na azaba. Saboda haka a yanzu wanga lokaci maganin husuma nan gabana babu. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canja magana a nan guri na, inji Allah. Ma'ana maganan da na faɗa ba a canja ta. Wa ma ana bi dhallamin lil abid, sannan kuma ni ban zama mai zaluntan bayi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙulu ta'ala, malam ya ce Ubangiji maɗaukin sarki yana gaya muna cewa na'am, wakala karinuhu, abokin gwamunsa ko abokin da ke tsaronsa ya ce, ma'ana ai karinu hadal mukadhibul al-mu'ridu, ma'ana abokin wannan wanda yake ƙaryata wa'azi a nan gidan duniya, wanda yake mai kau da kai, minal mala'ikati, abokin zamansa ko rayuwarsa daga cikin mala'iku.
Alladhina wakkalahumullahu ala hifdhihi, wanda Allah ya wakilta cewa su tsare shi, ma'ana mai kuma su kula da aikin da yake aikatawa, wa hifzi a'malihi, da kiyaye ayyukansa. Fa ya'duru yawmal qiyamati, sai ya halarce shi ranar alkiyama, wa ya'duru a'malihi, sannan kuma ya halarto da ayyukansa. Wa yaqulu, sai ya ce: hadha ma ladayya atid, wannan shine abin da ke guri na, gashi na halarto da shi. Ai qad uhdirat ma ja'altu alaihi, gashi na halarto da abin da aka sanya ni cewa in kula da shi, gashi, min hibzihi, na tsaransa, wa hibzi amalihi, da kuma tsaron aikinsa. Ya Ubangiji, gashi na kawo komai da komai. Fayujazi bi amalihi, shi kuma da ƙarshe sai Ubangiji ya mai sakamako akan aikin da ma'ana ya rinjayar, aikin da ya yi. Na'am. Na'am. Wa yuqalu liman istahaqqa, wa yuqalu liman istahaqqa an-nar, sannan za a ce ga wanda shi kuma ya cancanci shiga wuta, sai Allah ya ce: alqiya fi jahannama, ku jefa a cikin jahannama, kulla kaffarin, dukkan wani wanda yake mai yawan kafirci, anid, mai taurin kai, ai kathiral kufur, mai yawan kafirci, wal inadi, da taurin kai, li ayatin lahi, ga ayoyin Allah, al mukthiru min al ma'asi, wanda yawaita aikata sabo, al mutajarri'u alal haram, wanda ya ma'ana me yayi taurin kai ko taurin, na'am, taurin kai akan aikata abin da yake haramun, wal ma'athim, da kuma zunubi, manna'in lil khairi, sannan ko mai hana alkhairi. Manna'in lil khairi, mai hana alkhairi, ai me yamna'u alkhaira alladhi qalbahu, haka ne, qablahu, na'am, yamna'u alkhaira alladhi qablahu, yakan hana alkhairin dake ko qiblahu take yake ɓangaren sa, alladhi a'zamahu, wanda mafi girman sa, al-imanu billahi wa mala'ikati. Ma'ana me yakan yi ruwa wajen alkhairin da ke gabaninsa, wanda mafi girmansa shine imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Manna'in ɗin nan, ai li naf'i malihi wa badanihi, yakan hana hatta kansa wajen amfanuwa da dukiyarsa da kuma gangan jikinsa, yakan hana shi amfanuwa da me wadata ko arzikin da Allah ya bashi. Mu'tadin, sannan dan ta'adda, alal ibad, ala ibadillahi, akan bayan Allah, wa ala hududi, sannan kuma yana ƙetare dokokin Allah. Muribe, wanda yake mai kokonto, ai shakin fi wa'adillahi wa wa'idihi, yana kokonto a cikin alkawarin Allah da ya ce duk wanda ya imani ya yi aiki na gari zan mai sakamako da gidan aljanna, sai yana ga inna wannan alkawarin ba haka ba ne. Wa wa'idihi, sannan kuma yana kokonto, yana shakka da Allah ce duk wanda shi kuma ya zamo aikinsa shine mugun aiki, ma'ana zan shigar da shi jahannama, yana ganin cewa ba gaskiya ba ne. Saboda haka fala imana, sai ya zama babu imani, wala ihsana, babu kyautatawa, walakin wasafahu al-kufru, na'am, wal udwan, sai dai Ubangiji ya sifanta shi da kafirci da ƙetare iyaka, wa shakkin, da kuma shakka, wa raibin, da kuma kokonto, wa shuhin, da kuma da ƙwauro, wa ittikhadil aliha min dunir rahman, da kuma rikon wasu ababen bauta koma da bayan Ubangiji mai rahama. Walihada qala, saboda haka Allah ya ce: alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhar, wannan da ya sanya tare da Allah ma'ana ababen bauta na daban, ai abada ma'ahu gairahu, ya bauta ma wani wani Allah tare da Allah, mimman la yamliku li nafsihi darran, wannan abin da ya bauta ma tare da Allah abu ne wanda bai iya mallaka wa kansa wata cuta, Bai iya mallaka ma kansa ma'ana tunkuɗe cuta, wala me, wala naf'an, sannan kuma bai iya mallaka ma kansa janyo ma kansa amfani, wala mautan, bai iya kuma me ma'ana kashewa, bai mallaki kashewa ba, wala hayatan, sannan kuma bai mallaki rayuwa ba, rayarwa, wala nushuran, kuma bai mallaki tashi ba. Saboda haka wa'annan ayyukan duk wanda zaka bauta ma, in dai bai iya tunkuɗe ma kansa cuta, bai iya janyo ma kansa amfani, bai kuma mallaki kashewa ba, bai mallaki rayarwa ba, sannan bai mallaki tashi ba, to in dai wanda kake bauta ma bai iya wa'annan ayyukan, to kasancewa bautan da kai da wanda ka bau da kai da shi, ma'ana me, dukkanin ku kun yi a banza, ba wani ɗaya wanda zai iya ma'ana taimakon wani gobe alkiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi kansa ta kansa yake, balantana kai da ka bauta masa shi ɗin ya iya amfanar da kai da wani abu, bai zan iya ba. Saboda haka wanda ake bauta ma, wanda ya cancanci kuma a bauta mai, shine wanda ya tattaro wa'annan sifofi da muka ambata. Shine ma'ana me, ya mallaki iya tunkuɗe cuta, sannan yana iya janyo amfani, sannan ya mallaki kashewa, ya mallaki rayarwa, ya mallaki tashi gobe alkiyama. Wannan shine Allah, ma'ana me, wanda ya mallaki wannan sifofi, wanda kuma ya cancanta ma'ana me dukkan wani mai imani ya bauta masa shi kadai. Ana ganewa? Sai na doke gani. Eh, na'am. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhara, na'am. Fa alqiyahu, haka ne, wala nushuran, bai mallaki tashi ba. Fa alqiyahu, ku jefa shi, ayyuhal malakanil me qarinani, ya ku mala'iku wanda kuke abokin zamansa a gidan duniya, saboda mai kun rayu da shi wajen halarta, ma'ana rubuta abin da duk yake aikatawa. Ku jefa shi fil azabi shadid, a cikin azaba wacce take mai tsanani. Alladhi huwa mu'zamuwa, wacce take mafi girmanta, wa ashadduwa, mafi tsanani, wa ashna'iha, sannan mafi munin azaba, ku jefa shi a ciki. Qala qarinuhu, to yanzu abokinsa wanda a nan duniya ya zamo sanadiyan ɓacewarsa, wanda shine shaidan, zai yi magana. Qala qarinuhu, sai abokinsa ce, ash-shaytanu. Qarini na biyu shine shaidan. Wancan na farko shine mala'iku waɗanda suke rayuwa, suka rayu tare da shi a duniya wajen rubuta aikinsa mai kyau da mara kyau. Wannan qarin na biyu shine shaidan, wanda ma'ana mai ya zamo sanadiyan ɓacewarsa. To shi kuma gashi zai ga abin da zai ce. Qarinu shaitan, abokinsa shaitan zai ce, mutabarri'an minhu, yana tabarru'i, ya ma'ana mai yana mai kuɓuta daga gare shi. Hamilan alayhi ithmu, yana cewa ai maganan wai wani ya ɗauki ya ɗaukan masa zunubinsa ba ita bace. Hamilan alayhi ithmu, shi ɗin nan zai ɗauki zunubinsa. Saboda haka sai ya ce, rabbana ma a ɗagaitu, Ubangiji ba ni na sa shi ƙetare iyaka ba, li'anni lam yakun li alayhi sultanan, domin ni ɗin nan ban yi aiki da wani iko ba, ma'ana me, illa ka kawai kamar yadda ya gaya mana, illa an da'autukum fastajabtum li, face kira kawai na yi Allah, da yake dama marasa rabo ne sai suka karɓa kiran nawa sun kabar naka. Saboda kenan mai shedan zai gaya ma Allah wannan abokin nashi cewa ba wai da ƙarfi ya sa shi ya bi shi ba, a'a, kira kawai ya yi, da ya ji kiran shedan, ma'ana ya yi masa daidai a duniyarsa tun da sharholiya yake so, ma'ana sai ya karɓa kiran shedan ya bar kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Wala hujjatan, sannan kuma ba tare da hujja ba, wala burhanin, ba tare da wani dalili ba. Saboda kenan shedan ya kire shi kawai sai ya karɓa. Walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai shi ɗin nan ya kasance yana cikin bata wacce take manisanciya. Ai fa huwa alladhi dhalla, shi din ne ya bace da kansa, wa ba'uda anil haqqi, sannan kuma ya nesa da gaskiya, bi ikhtiyarihi, da zaɓin kansa, kama qala fi ayatil ukhra, kama yadda Ubangiji ya faɗa muna wannan zance a wata aya ta daban. Wa qala shaytanu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم
دعوتكم إلا أن دعوتكم.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Na'am.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Na'am.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya muna cewa fa idan an zo fagen alkiyama, cewa duk mutumin da ya bari shaidan, ma'ana me, ya kawar da shi daga bauta ma Allah, ya sanya shi sharholiya a wannan gidan duniya da kafirci, sannan da ƙetare iyaka da barin dokokin Allah, to sai an zo gaban alkiyama mai faruwa za ta faru tsakanin shaidan da waɗanda suka bauta masa. Wa qala shaytanu, shaidan zai zo ya kafa tuta ya ce, lamma qudiya al'amru, yayin da Ubangiji ya hukunta lamari, ma'ana mai Ubangiji ya sa mala'ika ya busa kowa ya mutu, bayan kuma lokacin busa ta biyu aka yi busa kowa ya tashi, to an zo fage na alkiyama, to shedan zai ja tashi tawaga, sai ya ma'ana mai sai zai musu ma'ana jan kunne. A lokacin shedan zai musu jan kunne, ya ce to kowa ya shiga taitayinsa. Maganan wai wani yau ya ce wai shedan ne a dalilin ya ɓace, in sake jin wanda ya faɗi wannan magana. Shedan zai gaya mabiyansa a duniya wannan magana gashi, ya ce da su, inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, lalle a duniya, ma'ana a cikin Alkur'ani an karanta muku, Ubangiji ya muku alkawari, alkawari na gaskiya, cewa duk wanda ya imani ya kaɗaita shi da bauta, ya bi tafarkin manzon da ya turo, Allah ya mai alkawarin gidan aljanna. Shi kuma sai ya ce, wa wa'adtukum, ni kuma ne muku alkawari na goge, na ƙarya da cuta da yaudara, amma da yake dama kuɗin nan kun fi ni yaudara da cuta, fa akhlaftukum, wannan alkawarin da na yi muku kuma sai ya sa mai na saba muku maganin Ubangijinku, ma'ana kuka bitawa kuka bar maganin Ubangijinku. Ana ganewa, shine fa akhlaftukum, sai na saba ku daga maganin Ubangijinku. Kenan mai shedan kirin su yayi sai suka karɓa masa. Sai ya ce da su, wa ma kana li alaikum min sultanin, ku fa sani a duniyan yayin da na kira ku ban yi amfani da wani ƙarfi ba, a'a, ba wanda na ɗauko bulala ko bindiga na zo ne tsaye a kai ne dole sai ya bi ni, a'a, duk ban yi aiki da wannan ba. Illa mi? Illa an da'autukum, face kiran ku na yi, ina na shedan? Sai kuka ce me? Sai suka ce ga su. Saboda ka shedan ya ce wannan ita shine abin da ya gudana, kiran ku na yi, illa an da'autukum, face kiran ku na yi, fastajabtum li, sai kuka karɓa min. Saboda ka a yau a wannan makami da muke ciki muke tsaye, ma'ana mai gaban Ubangiji, fala talumu, kar in ji wani ɗaya da ya zarge ni, kar in ji wani wanda ya ce shaidan ne ya batar da ni, kar in ji wannan. Shaidan yake faɗa ma waɗanda suka bi shi a nan gidan duniya, ma'ana kar in ji wani wanda ya ce shaidan ne ya batar da shi. Fala talumuni. Bayan nan kuma walumu anfusakum, kowa ya zargi kansa, domin ai fitsarancin ku da taurin kanku da kafircin ku me shi ya janyo muku, ma'ana saboda tsabagen kun zamo tantagaru, ma'ana me yan sharholiya, wannan shi ya ja muku ka bar Allah subhanahu wataala kuka zo kuka bi ni. Haka shedan zai ce da su, fala talumuni walumu anfusakum, kowa ya zargi kansa. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ma ana bi musrikhikum, ni ɗin nan wa ba zan iya taimakon ku ba. Saboda kenan a yau maganan wan shedan, ma'ana me in taimake ku a nan daga azaba Allah, wallahi ba zan iya ba. Wa ma antum bi musrikhi, wanda kuma ba ku iya taimako na ba.
Kenan me a nan taɓewa ta bayyana ko bata bayyana ba? Ma'ana mai shedan yau ya fito kuru-kuru ya ga musu cewa bai iya taimakon su ba, wanda a nan duniya kuma me sun yadda duk abin tsare-tsaren da duk ya kintsa musu a zuciya sun yadda da shi. To yau sai gashi ya bayyana ya ce shi ba zai iya taimakon su da komai ba, wanda su kansu kuma sun tabbatar a wannan lokaci. Wa ma antum bi musrikhi. To bari ka ji ma ƙarshen ma baƙin ciki wanda zai ƙara cusa musu, sai ya ce kai, inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, ni ma na kafirce, ba ni ba kafircin da kuka yi can gidan duniya, ban yarda da shi ba, dama ni ban ce ku yi ba. Ai kaga ba baƙin cikin da ya kai wannan. Ma'ana mai shaidan zai ƙara cusa musu baƙin cikin da ya fi ma'ana duk waccan maganar da ta gudano daga baya. Ya ce ba shi ba bautan da suka yi masa a gidan duniya, wannan ba ƙaramin baƙin ciki ba ne. Asara za ta koma musu cikin ciki, wanda kuma me wannan asaran sun dawwama da ita cikin jahannama. Inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, sannan wa inna zalimina lahum azabun alim. Dama azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar kafirci da shirka suka bi shaidan, to Allah madaukin sarki ya ce dama suna da makoma wacce ta azaba wacce ke mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan kira ne kenan, jan hankali ne a gare mu lalle, ma'ana mai mu yi ƙoƙari, ma'ana mai mu raba kanmu daga kira ko tarko irin na shaidan. Allah ya fito ɓaro-ɓaro, ma'ana a wasu ayoyi ya gaya mana cewa kada mu yadda mai rudi ya zo ya ruɗe mu, ya yaudare mu, ya raba mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce me?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Na'am.
لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ayan take na ga armu. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Na'am.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Yaya shaidan yake da mutane?
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Na'am.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من
أصحاب السعير. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya. Allah madaukin sarki ce inna wa'adallahi haqqun, ma'ana alkawarin da Allah ya yi muku na cewa akwai kiyama tana zuwa, wannan alkawari ne na gaskiya. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Menene rayuwar duniya? Shine bin kawace kawace na shaidan, ma'ana tazyini shaidan. Idan ka bi su sai a ce wani ya bi rayuwar duniya, ma'ana ka me ka zaɓi sharholiya ta duniya, ka bar abin da Allah madaukin sarki ya kira ka zuwa gare shi, shine imani da shi shi kadai da kuma bin tafarkin manzansa. Allah madaukin sarki ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Kada ku yadda mai rudi ya rudar da ku daga Allah subhanahu wataala, ya raba ku da Allah madaukin sarki. Sai Allah fito baro baro kamar an tambayi Allah wane ne wannan mai rudin, ma'ana mutane mai yaudaran su ya raba su da kai ya Allah. Sai Allah ce inna shaytana lakum adu, lalle shaidan da kuke gani babban maki ne a gare ku ya ku mutane. Fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi babban maki. Haka ne, fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu, lalle shaidan kullun yana kiran tawagarsa, yana kiran jama'arsa, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zama ma'abotan wuta wacce take mai huruwa, mai balbali, mai balbali, inji Allah subhanahu wataala. Saboda kenan wannan yake gaya maka cewa kullun shi shedan, ma'ana innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran mutanensa ne don su zamo yan wutan jahannama, ma'ana Allah shi kiyaye mu. Saboda haka
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله.
Wani Allah fa?
إني أخاف الله رب
Allah madaukakin sarki ya ce da mu kamathali shaitan, ma'ana kamar misalin shaitan ne, idh qala lil insani kfur, yayin da zai ce da mutum a nan gidan duniya, je kai kafircinka. Wa ya je lahira ya ga cewa akwai wuta ko aljanna? Wai in kayi kafirci a sa ka wuta, in kayi aiki na gari a sa ka aljanna. Wa ya je ya gani? Je kai kafircinka. Ka gani, kamathali shaitan idh qala lil insani kfur. To falamma kafara, yayin da mutum ya kafirce, ya je ya bi shaidan, ya kama sharholiyarsa a nan gidan duniya, duk abin da Allah ya hana shine abin zuwansa, shine abin aikatawarsa. Falamma kafara qala inni bari'un minka, sai ce to kai wa yanzu ma ina ga kai wa ka zama shugabana, saboda haka ni ɗin nan ma yanzu ban iya yin tsaye tare da kai ba, saboda haka inni akhafullah, ni wa ina jin tsoron Allah. Ka ji fa, saboda tsabagen yaudara irin na shedan, sai lokacin da ya ga cewa ya zunduma ka, ka fada rijiya gaba dubu, to lokacin nan zai dawo ya ce ma fa to kai yanzu ka fi ƙarfi ne, domin shi fa yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Inni akhafullah. Bari ma ka ji Allah da yake jin tsoro, kar ka ɗauka irin ma'ana me irin Allahn da Fir'auna ya zato masu sihiri su ce shi, a sai ce rabbal alamin, yana jin a tsoron Allah ubangijin talikai. Kenan me wai yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda haka kada shi yasa Allah ya ja kunnen mu cewa kada mu bari ya yaudare mu, domin ƙarshen yaudara shine za a zo ranar alkiyama ya nuna barranta daga gare ka, kai da kai yaudari da shi, kai da ma'ana ka bi shi, ya nuna ba shi ba kai. Saboda haka Allah shi kiyaye mu da ma'ana bin shaidan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qala Allah ta'ala mujiban li ikhtisamihim, sai Ubangiji madaukakin sarki ma'ana me yana ba da ansa akan wannan husuma da suka fara ma'ana a gabansa. Sai Allah ya ce la takhtasimu ladayya, kar ku yi husuma a nan gurina, ai la fa'idata fi ikhtisamikum indi, babu fa'ida a wajen yin husuman ku a nan gurina. Wal halu annahu qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, alhali a can gidan duniya na gabatar a gare ku da narkon azaba, cewa duk wanda ya bi shedan ma'ana me ana musu tanadin narko na azaba, na gabatar muku da wannan. Ai ja'atkum rusuli, manzannina sun zo muku, bil ayatil bayyinati, da ayoyi bayyanannu, wal hujajul wadihati, da hujjoji a bayyane, wal burhanu satiha, da kuma hujjoji wanda suka masu haske. Faqamat alaikum hujjati, hujjata ta tsayu akan ku, wan qata'at hujjatakum, ku kuma hujjanku ta yanke. Haka ne ko? Wa qaddamtum alayya bima aslaftum min al-a'mali, da ja kuma an gabatar muku abin da kuka gabatar na ayyuka a rayuwarku ta duniya, allati wajaba jaza'uha, wanda ya wajaba in yi muku sakamako akai, ma'ana gatana an gwada muku an gabatar a gare ku. Sai Allah madaukin sarki ya ce kuma ku sani a nan guri na ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canja magana a nan guri na. Ai la yumkinu an yakhtalifa ma qalahu Allah wa akhbara bihi, baya dacewa Allah ya saba abin da ya faɗa ko ya ba da labarinsa. Labarin da Allah ya bayar ko abin da Allah ya faɗa na cewa duk wanda ya imani ya yi aiki nagari zai shigar da shi aljanna, wannan magana haka take, ni Ubangiji bana canja wannan. Sannan kuma narkon alkawarin narkon azaba da na yi akan duk wanda ya kafirce ya zalunci kansa ta hanyar bin shaidan, shi ma wannan alkawarin na gaskiya ne, ba canja shi. Allah madaukin sarki sai ya kwatse su, ma'ana me ya kore su. Na'am, ina ne? Na'am, ai li'annahu la asdaqu min Allah qilan, domin yadda lamarin yake babu wani ɗai da ya kai gaskiyan zance, ma'ana me ya kai Allah gaskiyan magana, babu. Babu wani ɗai ko kwatanta a ce ai magana ta kai, ma'ana me ta kai maganan Allah, babu. Duk yadda mutum ya kai da faɗan gaskiya da adalci, ba a haɗa shi da faɗin gaskiya ko adalci irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin mai in mutum ne duk yanda aka yi sai ka sami shi tara ne Bai kai me ba, kamar yadda Bahaushe ya ce bai kai goma ba. In ka same shi nan yayi gaskiya da adalci, can yau da gobe sai kuma ka same shi yayi kuskure ko yayi rashin ma'ana fahimta. Kenan ba a gama adalci na Allah da gaskiya da adalci ko gaskiya irin na ɗan adam. Ana ganewa? Sai Allah madaukin sarki ya ce, na ɗauke gani. Na'am. Wala asdaqu hadithan, babu wanda ya kai Allah gaskiyan zance. Wama ana bi zallamin lil abid. Allah madaukin sarki sannan kuma ya gaya musu, ni ɗin nan ba mai zaluntan bayi ba ne. Ai me? Bal ajzihim bima amilu, bari dai ina musu sakamako da abin da suka aikata ne, min khairin, na alkhairi, aw sharrin, ko sharri. Saboda ka duk abin da mutum ya gani, abin da ya aikata ne, in ma na alkhairi, in ma na sharri. Fala yuzadu fi sayyi'atihim, bana ɗiba in ƙara a cikin mummunan aikinsu, Allah baya wannan. Wala yunqasu min hasanatihim, sannan kuma Allah baya ragewa daga kyawawan aikinsu, ma'ana a rage musu, duka Allah baya wannan. Domin me? Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai zamo mai zaluntan bayi ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Yawma naqulu li jahannama.
لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Na'am.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Na'am.
من خشي الرحمن بالغيب.
Rahmana.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Udkhulu.
ادخلوها بسلام.
Na'am.
ذلك يوم الخلود.
Suna da wani abu a ran
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allah maɗaukin sarki ya kai mu kuma ya shigar da mu a cikin aramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yawma naqulu li jahannama, karanta wa al'ummanka ko ka tunatar da su ranar da za mu ce da jahannama, halim tala'ati, shin ko ke cika? Wata qulu hal min mazid. A lokacin ita wuta za ta ce, Ubangiji, ko akwai daɗi har yanzu? Har yanzu akwai saurin masu taurin kai? Har yanzu akwai sauran bijirarru waɗanda suka kafirce maka ya Allah a gidan duniya? Allah madaukin sarki ya ce, wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Sai kuma mu sa a kusanto da aljanna, haka ne ko? Wa uzlifatil jannatu, sai a kusanto da aljanna, lil muttaqina, dan masu jin tsoron Allah, ghayra ba'id, ma'ana a kawo ta kusa ba nesa da su ba. Bayan an kawo ta, ga ta sun gane ta, sai a nuna musu a ce, hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Wannan ita ce abin da Ubangiji ya yi muku alkawari cewa duk wanda ya aiki nagari, ma'ana zai sa shi aljanna, to ga aljannan. Likulli awwabin, ga dukkan mai yawan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yi masa da'a da manzansa, hafiz, wanda ya kiyaye dokokinsa. Man khashiyar rahmana bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar gaibi. Idan an ce gaibi, duk da cewa bai ga aljannan da wuta ba, sannan bai ga Allah ba, yayi imani kuma akwai Allah, kuma aljannan da wuta da Allah ba da labari gaskiya ne. Wannan shi ake cewa ya yi imani da gaibi kenan. Waja'a bi qalbin munib, ya zo da zuciya mai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah zai ce da mu gobe alkiyama, Allah ya sa haka, udkhuluha bi salam, ku shige ta ya ku yan aljanna da aminci, kuna masu aminci a ciki. Dhalika yawmul khulud, wannan wuni ne na dawwama. Idan kun shiga, maganan cewa fita babu, ma'ana kuna madawwama a ciki. Bayan nan, lahum ma yasha'una fiha, kuna da duk abin da kuke buƙata a cikin gidan aljanna. Waladaina mazid, sannan na gare mu kuma mu yi muku daɗi bisa duk ma'ana jin daɗi da ni'iman da muka tanadar muku a ciki, to za mu kuma ƙara muku bisa wannan jin daɗi ɗin. Na'am. يقول تعالى مخوفا لعباده, Ubangiji yana gaya muna, yana tsoratar da mu bayinsa cewa ma'ana mi yawma naqulu li jahannama, ku sani fa akwai ranan da za mu ce ga jahannama, halim tala'ati, shin ko ke cika? Wa dhalika min kasrati ma man kuma wa dhalika min kasrati ma alqa fiha, wannan saboda yawan jama'an da aka jefa a cikin ta 'yan jahannama. Wata qul, sai ita kuma ta ce, hal min mazid, shin akwai daɗi har yanzu? Ai la tazalu ta me tatlubu ziyada, ba za ta gushe ba tana ta neman ƙari, minal mujrimina, na daga kangararru, al'asina, waɗanda suke masu da sabo, gadaban li rabbiha, waɗanda suka fusata ubangijinsu, wa gadaban wa ghaidan alal kafirin, ko gadaban li rabbiha, tana mai fushi da ubangijinta, ma'ana mai dan me ba a jefa mata kafirai ba. Can inda Allah ce takadu tatamayyazu.
تكاد تميز من الغيظ.
Na'am.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Ubangiji ya ce takadu tamayyazu, ta yi kusa ta tsatsage ita wuta daga gurin da take ciki, ta yi kusa ta ma'ana fasa wannan gurin wanda wannan ramin na wuta ta yi kusa ta tsage shi me min al saboda fushi. Ubangiji bai barta ba, ta je ta kamo dukkan wani kafiri, ma'ana ta runtuma shi a ciki. Takadu tamayyazu min al-ghaiz kullama ulkiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa masa wa'ansu jama'a cikin ma'ana kangararru, me faujun sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaranta jahannama, masu tsaron jahannama su ne mala'iku, sai su tambaye su, ma'ana mai lokacin da aka koro su zuwa a shigar da su jahannama, sai su wannan mala'iku masu tsaron wutan jahannama sai su dakatar da su, za su tambaye su, alam ya atikum nadhir, shin a rayuwarku ta duniya mai gargaɗi bai zo muku ba? Ma'ana lokacin annabi da annabi yake da rai, ma'ana annabi bai zo muku wa'azi ba ya gargadar da ku daga irin wannan ma'ana wannan wuni? A'a, yanzu da babu manzan Allah, malamai wanda suke magadan annabawa, shin ba su gargadar da ku ba dangane da wannan wuni wanda yake mai tsanani ga kafirai amma mai sauƙi ga masu imani? Me za su ce? Qalu bala.
قالوا بلى.
Sai su ce haka nan ne ya Ubangiji, lalle masu wa'azi sun zo muna, amma me muke da su?
قد جاءنا نذير.
Hakika masu gargaɗi, masu wa'azi sun zo muna, sai muka yi musu yaya?
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Fakadzabna, sai muka karyata su, wa qulna, muka ce da su, in antum illa fi dalalin kabir, ku ɗin nan ba kome kuke ba face ma'ana kuna kan bata wacce take mabayyaniya. Ai kaga wannan ba ƙaramin mugun tunani ba ne, gurɓataccen tunani. Wai mahaukaci shi ya ga mai hankali sai yake masa dariya, yana cewa tai mahaukacin banza ba mu guri. Kafirai yan wuta wai suke ce ma mai masu imani, wai ku ɗin nan kuna kan bata wace ma'ana take wacce take mabayyaniya. Kaga wannan yayi daidai da mahaukacin da ke ma mai hankali dariya, yana cewa da shi matsa kana wari, mahaukacin banza. To wannan shine abin da kafirai suka yi ga masu imani. Na'am.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu law kunna nasma'u, suka ce inda mun kasance a rayuwarmu ta duniya muna ji ji na fahimta, au na aqilu, ko muna hankalta hankalta ta fahimta, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu zamo cikin ma'abota wuta ba mai huruwa. To Allah ya gaya muna fatar ku bi zambin zai amfani.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah ce sai ga su a wannan lokaci ko a cikin wannan wuni na alkiyama, fa'tarafu bi dhanbihim, sun yi furici da zunubinsu, sun tabbatar da cewa su lalle sun yi kafirci, sun yi kafirci a gidan duniya, sannan sun bijire ma dukkan wata doka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Fasuqan li ashabi sa'ir, nisantar rahaman Allah ya tabbata ga ma'abota wuta wata take mai huruwa. Sai nan Ubangiji madaukin sarki ya ce da mu me aran in kana jahon tsawo ba mu iya karasa ayan suran nan. Na'am.
Sai Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce, na ɗauki bin hal, na'am, eh? Wa taqulu hal min mazid, sai ta ce shin ko akwai daɗi ya Ubangiji? La tazalu tatlubu ziyada, ba za ta gushe tana neman ƙari, min al mujrimin al asin, daga kangararru masu sabo, gadaban li rabbiha, saboda fushi ga fusata ga ubangijinta, wa ghaidan ala al kafirin, kuma tsananin fusata akan kafirai, ina a barta ta kamo su ta runtuma su cikin jahannama. Wa qad wa'ada Allahu mal'uha, wanda Allah mata alkawari ya ce ya ke wuta nan su lalle sai na cika ki. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a wata aya, la amla anna jahannam.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la amla anna jahannama, wallahi sai na cika ki ke jahannama, minal jinnati wan nasi, tsakanin aljanu da mutane, ajma'ina gabaki ɗaya. Saboda wannan Allah ya gaya ma jahannama, ya mata alkawari lalle sai me, sai ya cika ta tsakanin aljani da mutum. Saboda kenan me, wannan maganan kuma ba ta tashi har abada, wuta sai ta cika. Duk da cewa hadisin manzon Allah ya gaya muna cewa ƙarshe sai Allah ya azza dundun, eh? Yana nan gaba ko? Na'am. Hatta ya da'u rabbul izzati alayha qadamuhu, har sai ma'ana mai wuta tana nan ana ta tura mata tsakanin mutane da aljanu waɗanda suka bijire ma Allah a gidan duniya, ana ta tura mata tana ta haɗewa, har sai lokacin da Ubangijil izza ya aza dunduniyarsa a kanta, ma'ana dunduniya mai karamci, almutanazzi'a an tashbihin, wanda ta ma'ana tsarkaka daga kamantawa. Sannan me fa me fayanzawi ba'dha ala ba'din, sai sashen wuta ya tattara akan sashe, wata qulu qat qat, sai ta ce na cika, na cika, ai qad tufaitu, haka ne, qad tufaitu, ya Ubangiji na cika, wamtala'tu, na cika. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to a wannan lokaci bayan yan wuta an sa su cikin wuta, an cika wuta, an makare, sannan kuma me, an rufe wanda babu inda iska ke shiga balantana su dan ji sauƙi. To yanzu Ubangiji zai ja hankalinmu dangane da su kuma 'yan aljanna. Sai Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, sai a kusanto da aljanna, quribat, a kusanto da ita gawa lil muttaqina, ga waɗanda suka ji tsoron Allah a gidan a rayuwarsu ta duniya, ghaira ba'idi, a kawo ta kusa ba a nesa gare su ba, haythu tushahiduha, ta yanda za su ganta, wa yanzuru ilayya fi wa yanzuru ma fiha, su kalli abin da ke cikin ta, minan na'imi muqim, minan na'imil muqim, na ni'ima wacce take dawwamammiya, wal me wal habarati, sannan da kuma me abubuwan jin daɗi ko waɗanda suke abun kyalkyali, wasurur, da kuma abubuwan jin daɗi. Wa innama uzlifat, abin sani an kusanto da ita, wa quribat, aka kusanto da ita, li ajalil muttaqina li rabbihim, saboda waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu a gidan a rayuwarsu ta duniya, altarikina lishakki, waɗanda suka bar kokonto a wajen bautan Allah, nam kabirihi wa sagirihi, babban kokonto da ƙarami duk suka bar shi, ba su yi shi ba a janibin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wajen bautarsa. Almi almumtathilina li awamir rabbihim, wa'anda suke aikata umarnin ubangijinsu, almunqadina la, wa'anda suka yi biyayya a gare shi da manzansa. Wa yuqalu lahum ala wajhi tahni'a, sai a gaya musu ta hanyar ma'ana me, ana taya su murna, ana musu bege, saboda me, ma'ana Allah ya datar da su da gidan aljanna. Sai a ce da su hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da Ubangiji ya yi muku alkawari, li kulli awwabin hafiz, ga dukkan bawan da ya mai da lamari ga Allah kuma ya tsare dokokinsa. Ai hadhihi aljanna, wannan ita ce aljanna, wa ma fiya, da abin da ke cikinta, mimma tashtahihi al-anfusu, wanda duk rai ma'ana take shawa, wa talazzul a'yun, idanu suke sanyaya da shi. Hiya allati wa'ada Allahu kulla awwabin, ma'ana shine jin daɗin da Allah ya alkawarin sa dukkan wani bawa mai komawa zuwa gare shi, ai raji'un ila Allah, mai komawa zuwa ga Allah, Fi jami'il awqat, a cikin dukkan lokutansa, ma'ana bai mantawa da Allah. Bi zikrihi, yakan tuna Allah ta hanyar yi masa zikiri, wa hubbihi, da kuma son Ubangiji, wasta'ana bihi, da kuma neman taimakonsa, wa du'a'ihi, da roƙonsa da addu'a gare shi, wa khawfan, da kuma jin tsoronsa baya yankewa, wa rija'an wa raja'an, da kuma ƙauna zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hafizin, sannan kuma mai kiyayewa, ay muhafizan ala ma amara Allah bihi, ya kiyaye dokokin da Allah ya umurce shi ya kiyaye su a rayuwarsu ta duniya. Bimtisalihi ala wajhil ikhlasi, ya aikata duk abin da Allah ya ce ya aikata kuma ta hanyar ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ikmali la, da kuma cika, ma'ana me cika, cikan iko, ma'ana ko ƙarfi, ma'ana gare ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ala atammil wajhi, akan mafi cikan fuska. Hafizul li hududi, sannan kuma ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Man khashiyar rahmana, kama an tambayi Allah su wane ne almuttaqin, sai Allah ce to ga su. Man khashiyar rahman, su ne waɗanda suka ji tsoron Allah, ay khafahu ala wajhi ma'rifati bi rabbih. Haka ne ko? Haka ne, ma'ana ya ji tsoronsa akan fuskan ma'ana sanin ma'ana ubangijinsa, ya ji tsoron Allah akan sanin ubangijinsa. Wannan shi yake nuna maka, bawan Allah, yi ƙoƙari ka san Allah gabanin ka yi aikin da ya wajabta maka. Amma me idan ya zamo baka san Allah ba, duk yanda za ka bauta masa zai zamo bautanka ko ta zamo akan kuskure, ma'ana dai majoritin za ta zamo a bisa kuskure. Domin manzon Allah cewa ya a hadisul qudsi, fa Allah ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni gabanin ku bauta mini. Fa in lam ta'rifuni, idan ba ku sanni ba, fa kaifa ta'buduni, ta ya za ku bauta mini? Wannan yake nuna maka cewa idan ma'ana baka san Allah ba, duk yanda zaka bauta masa ba za ta zamo bauta ba a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda mai bauta ce wadda ta ginu akan rashin sani, akan jahilci. Haka kuma ya faɗi aya a cikin Alkur'ani yake cewa fa'alam.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك.
Walil mu'minina wal mu'minat.
وللمؤمنين والمؤمنات.
Na'am.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu, ko ya ku masu sauraron karatu, Allah ya ce fa'alam, je ku yi karatu. Fa'alam nan ba wai ka sani irin sani haka na kaga abin nan wanga baki ne, a'a, je ku yi karatu. Fa'alam annahu la ilaha illallah, je ku yi karatu kusan cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kusan ma'ana Allah da wahadaniya ta Allah da kuma cikan zatinsa da mulkinsa da sifofinsa, duk kusan wannan, sannan kuma kusan yanda za ku bauta masa, shine fa'alam. Kusan annahu la ilaha illallah, sannan wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka, walil mu'minina, kuma ka neman ma muminai maza gafara, wal mu'minat, da kuma me muminai mata. Allah ce duk nema musu gafara ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ganewa me gaba? Walil mu'minina wal mu'minat, me wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Ubangiji madaukin sarki ya san kai kawuwanku a duniya, wa mathwakum, kuma ya san makomanku gobe lahira. Kenan ba wani lamari naku wanda zai koyu ga Allah subhanahu wataala. Malam ya ce da mu na'am. Warraja li rahmati, sannan da kuma me fatan ƙaunar rahamarsa, walluzumi ala khashiyatillahi fi hali gaibati, da kuma mai luzumta akan tsoron Allah a halin da baka ganin Allah. Fi shine fi halati gaibati, a halin da baka ganin Allah kuma ka ji tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa, to wannan su ake kira ma'ana me man khashiyar rahman kenan. Na'am, ana ganewa. Ai mugibihi, duk da baka ganin sa ka ji tsoronsa, an ma'ana ɓuyarsa an a'yunin nasu, daga idanun mutane, wannan bai sa ma'ana ka kafirci, a sai kuma ya sa ma'ana ka ji tsoronsa, kai biyayya gare shi, to wannan Allah ce kai kana daga cikin man khashiyar rahman.
Wa hadhihi hiya al-khashyatu al-haqiqiyya, wannan fa shi ake kira jin tsoron Allah na haƙiƙani. Ka ga me? Ka ji tsoron Allah duk da baka gansa ba, ma'ana me? Ka kaunaci aljannarsa duk da baka ganta ba, ka tsoraci wutarsa duk da baka ganta ba, ma'ana me? Kai imani da mala'ikunsa duk da baka gansu ba, ma'ana me? Da littattafansa wanda su ga su a hannunmu, annabawansa su duk da bamu gansu ba, mun yi imani da wannan rukunnan imanin gabaki ɗaya. To wannan in muka yi sai ya zamo ma'ana me? Allah ya sanya mu cikin man khashiyar Rahman bil ghaib. Na'am, ai fi halin nazari. Na'am. Wa amma khashyatihi fi halin nazarin nasi, amma mutum ya nuna tsoron Allah a halin da mutane suke kallonsa, wa hudurihim, ko suke halarci a gurinsa, faqad takunu riya'an, wannan tsoron Allah yakan zamo na riya, wa sum'atan, ko dan jiyarwa. Ana ganewa? Wannan fala tadillu alal khashya, ba ta nuni akan jin tsoron Allah da Allah ya muna bayani. Wa innamal khashyatu nafi'a, sani dai tsoron Allah wacce take amfani wa bawa, khashyatul lahi fil gaibi, ma'ana jin tsoron Allah ame lokacin da ba kai ɗin nan ba ka ga Allah ba, wannan ita ce ake ce ma jin tsoron Allah wacce take amfani. Wa shahada, da kuma me? Jin tsoron Allah a ɓoye, da kuma me? Wa shahada, da bayyane. Wa yahtamilu anna al-murada bi khashyati llahi bil ghaibi kal murad bil iman bil ghaibi, ma'ana me? Yakan kuma iya ɗauka cewa abinda ake nufi da jin tsoron Allah a ɓoye shine kaman me? Yin imani da abin da yake ɓoye. Na ɓoye na farko wanda zaka ji tsoro ko zaka yi imani da shi shine Allah subhanahu wataala, haka ne ko? Muka ce na biyu sai mai manzanninsu, duk da cewa anami sun zo a duniya amma mu ba mu gane su ba, haka ne ko? Sai mai ma'ana sai mala'ikun Allah, wannan su ma ba ma ganin su. Littattafai su ma'ana mai mun karan ga su ga hannunmu, ma'ana kaman Alkur'ani da gashi muna karantawa, haka ne? Sannan kuma me? Sai imani da kaddara ta alkhairi da shari. Wannan su ne cika rukunnan imani. Sai ka tabbatar da su guda shida sannan ka zama mai imani, sannan ka zama mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Wa amma hadha muqabilun lishahadati haythu yakunu al-iman wal khashya daruriyan. Mala ya ce wa amma hadha, amma wancan wanda ya imani ke gwada imani na bayyane, ma'ana mai saboda ganin mutane ko saboda halartar mutane, muqabil lishahada, wannan ya ma'ana me yayi muqabala ne ma'ana ga shaidawa, haythu yakunu al-imanu, ta yanda imani yake zamowa, wal khashiya, ma'ana mai da tsoron Allah, daruriyan, ma'ana lamari ne na laruri, na wajibi. Ana ganewa? Lakhtiyaran, ba wai a'a zaɓin ka ne ba ko san ganin daman ka, a'a, imani da Allah wajibi ne da Allah ya wajabta akan dukkan wani mai imani. Matuƙar kai ka ce musulmi ne, to wajibi ne kai imani da rukunan imani ga baki ɗaya. Ana ganewa? Ba wai zaɓi ake baka ba, a'a, in ka so kai imani. Ana ganewa? Haithu ya ayanu al'azabu, lokacin da zai ga azaba, wa ta'ati ayatullahi, ayoyin Allah su zo masa na tsoratarwa. Wa hadha huwa zahir, wannan shine zahiri. Ana ganewa? Wa ja'a bi qalbin munib, yazo da zuciya wata take mai mai da lamari ga Allah. Wa safahu li inabati ila maulahu, Allah ya sifanta shi da munib saboda me? Shi ɗin nan ya mai da lamarinsa zuwa ga majibincinsa shine Allah. Wan jizabi da'awihi, sannan da karɓan kiraye-kirayensa, ila mardatihi, zuwa ga kuma yardarsa, ma'ana mai ya karɓi kiran Allah, duk kiran da Allah masa ya karɓa kuma yana mai yadda da wannan kiran da Allah ya masa. Wa yuqalu li haula il atqiya, a wannan lokaci za a ce ga wayancan bayan Allah masu tsoronsa, albarar al'abrar, wayanda suke kubutattu, udkhuluha bisalam, ma'ana ku shige ta da aminci. Ay udkhuluha makarunan bisalama, ma'ana ku shige ta kuna ana an gwama muku da aminci, min al'afati, Allah ya amintar da ku daga dukkan wata musiba, ba za ta sake shafan ku ba. Wa shurur, sannan kuma ya kare ku dukkan wani sharri, ba maganan wani sharri ya shafe ku. Ma'amunan Ma'amunan fi jami'u makarihil umur, ma'ana an amintar da ku a cikin gidan aljanna ga dukkan al'amura waɗanda suke abunki. Falan qita'a li na'imihim, sannan kuma ni'iman taku ba maganan yankewa, wala kudura, ba maganan ta gurɓace ko ta yi muku halin yau da na gobe, ma'ana mai baka san a'a babu. Sannan kuma me wala tangisa, babu kuma ma'ana tauyewa babu. Zalika yawmul khulud, wannan kuma wuni ne na dawwama, alladhi la zala lahu wala mauta, wanda ba gushewa a gare shi kuma ba maganan mutuwa, wala shay'un min al mukadara, ba wani abu kuma na gurbata a wannan wuni ko a cikin wannan gida na aljanna. Allah ya kai mu sannan kuma ya samu ciki. Lahum ma yasha'una fiya, Allah ce suna da a duk abin da suke buƙata a ciki. Ai kullu ma ta'allaqat bihi mashi'atuhum, dukkan abin da ransu take so Allah ya ce mun musu tanadin sa a cikin gidan aljanna. Fa huwa hasilun fiya, wannan abin mun tanade shi a cikin gidan aljanna. Walahum fawqa zalik, kai bari ma suna da saman abin da ma suke so. Mazidun shine ƙari, ai me thawabun yamudduhum bihi rahmanur rahim, ma'ana ita ce wata lada wadda ubangijin mai rahama, Ubangiji mai jinkai, ar-rahmanur rahim, wanda zai dada musu, mimma la ainu ra'at, daga abin da idanu bata taba gani ba, wala udhunun sami'at, wanda kunne bata taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taba aukowa a tunanin dan adam ba. Allah ce za mu dada musu wannan abun. Wa a'azamu zalika, kai mafi girman ƙarin da za mu yi musu, wa ajallihi, mafi girman darajarsa, wa afdalihi, mafificinsa, an nazaru ila wajhil karim, ma'ana kallo zuwa ga zatin Allah mai karamci, zuwa ga fuskan Allah mai karamci. Yan aljanna a ran nan cikin gidan aljanna, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wujuhun yawma idhin nadira, nadira tukunna.
يومئذ ناظرة.
Na'am.
إلى ربها ناظرة.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wujuhun yawma idhin, wujuhun yawma idhin nadira, haka ne ko? Wujuhun yawma idhin nadira, wa'yansu fusaka a wannan ranan ta alkiyama, madadin su tashi kamar yadda sauran kafirai da munafukai da 'yan ma'ana mujirmai suka tashi cikin ma'ana bakin fuska da kuma kura da wani, a'a, Allah ce su muta masu imani, sannan wa'yanda kuma me suke da tsoron Allah, su ba haka za su tashi ba. Sai Allah ce wujuhun yawma idhin, fusakansu a wannan ranan nadira, su kan suna cikin kyalkyali da jin daɗi da haske, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbiha nadira, suna masu kallo zuwa ga ubangijinsu. Wannan sai ya nuna cewa wannan yana daga cikin daɗi wanda Allah zai yi ma 'yan aljanna, Allah ya so da sa da mu a ciki. Ma'ana mai shine Ubangiji zai ba su cewa ma'ana mai yau na yadda da ku, ma'ana mai kuma mai na yarda muku yarda ta. Sannan kuma Allah ya ce ma'ana daga cikin cikin ni'ima, ma'ana ya ba su ikon kallo zuwa gare shi. Allah ya ba mu ikon wannan. Allah ya ce mai na'am, wala khadara ala qalbi bashar, wa a'zamu zalika wa ajalli wa abdali an-nazar ila wajhil karim. Malam ya ce wa tamattu'i bi sima'i kalami, sannan kuma daga cikin jin daɗi shine jin daɗin maganan Allah da 'yan aljanna za su yi, ma'ana za su yi magana da Allah, maganan da tana daga cikin cikan ni'ima saboda daɗinta. Wa tan'imi bi qurbihi, sannan kuma da cikan ni'ima saboda za su samu kusancin Ubangiji. Fame fa nas'aluhu dhalika min fadli, mala ya ce kai muna roƙon Allah ya sanya mu ma a ciki daga falala tasa. Allah madaukin sarki ya ce wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, na'am.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalinmu mu al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya zame muna izina. Allah ce wa kam ahlakna qablahum, nawa nawa ma'ana muka halakar gabanin ku ku wannan al'umma, min karnin na karnoni ko na al'umomi nawa ne muka halakar.
Hum ashaddu minhum batashan, wanda sun fi mutanenka ma'ana tsananin ƙarfi. Allah ya ce muka halakar da su nawa nawa. Je ku yi tambaya, je ku yi bincike, ku bincike Alƙur'ani ya gaya muku. Fanaqabu fil bilad, ku je ku yi bincike ma'ana a cikin garuruwa, ma'ana me irin garuruwan Samudawa da Adawa da mutanen Lutu da mutanen da Fir'auna kai, duk ku yi bincike. Hal min mahis, shin sun samu wani wanda ke kare su daga azaban Allah lokacin da ta zo musu? Ma'ana ba su samu ba. To inna fi dhalika la dhikra, lalle fa a cikin wannan ma'ana ayoyi akwai tunatarwa, akwai wa'azantarwa in ji Allah. Liman kana lahu qalbun, amma ba ga kowa ba, sai ga wanda ke da zuciya ma'ana ta fahimta, aw alqa sam'a, ko ya jefa jinsa lokacin da ake karanta masa Alqur'ani, wa huwa shahid, sannan shi din ma yana halarce da gangan jikinsa. Wannan shine wanda ke wa'aztuwa, shine mai ɗaukan wa'azi, mai yin aiki da shi. يقول تعالى مخوفا للمشركين المكذبين للرسول صلى الله عليه وسلم. Ubangiji maɗaukin sarki yana cewa, yana tsoratarwa ga mushrikai, ma'ana waɗanda suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin, ma'ana ƙarni nawa nawa muka halakar, ai umamun kathira, mun halakar da al'ummomi da yawa wanda hum ashaddu minhum batashan, sun fi su tsananin damka, ai kuwatan ƙarfi, wa atharan fil ardi, da gurabu a bayan ƙasa, ma'ana sun fi wannan mutanenka ƙarfi, sannan da gurabu na masana'antoci, ma'ana na tattalin arziki a bayan ƙasa, da me ma'ana duk wani abin da ake ce ma arziki, ma'ana wa'yancan Allah ce sun fi mu. Balantana kenan me mu mu ce za mu yi tsageranci irin nasu. Mu je mu yi bincike da suka yi ma Allah tsageranci ko mujirmanci, ya suka sha, ma'ana mai shin Allah halakar da su ko bai halakar ba? ولهذا قال, saboda haka Allah ce fa naqabu fil bilad, ai ku je ku yi bincike, banul husuna, su ɗin nan sun gina ganiyoyi, almuni'a, wacce take mai ƙarfin gaske, wal manazilil rafi'a, sun gina gidaje waɗanda suke maɗaukaka, wadda kimiyyar mu har yanzu ba mu isa mu gina irin wannan gidajen ba. Sannan me wannan ganiyoyi har yanzu ba mu kai mu gina su ba. Wa garasul ashjar, sun gina bishiyoyi, wa ajarul anhar, sun ja tekuna, ma'ana zuwa guraren da babu teku, wa zara'u, sun yi shuke-shuke, wa ammaru, sun raya ƙasa, wa dammaru, sun kuma me bata ƙasa. Falamma kadzabu rasulullah, yayin da suka karyata manzannin Allah, wa jahadu bi ayati, suka yi jayayya da ayoyinsa, akhadhahumullahu bil iqabil alim, sai Allah ya kama su da ukuba wacce take mai radadi inji Allah, wal azabi shadid, da azaba wacce take mai tsanani. Allah ce hal min mahis, ko shin ko sun samu wani mai taimako? Ai me la, ba samu ba. Me la mufarran lahum, ba su da wani gurin gudu min azabillahi, daga azaban Allah, hina nazala bihim, yayin da ta sauka a gare su, wala munqadan, ba samu wani mai tsamar da su ba. Falam tughni anhum quwwatuhum, saboda kenan ƙarfin da suka yi, ƙarfin da suke takama da shi sai ya zamo bai amfanar da su ba, ma'ana lokacin da azaban Allah ta zo musu. Wala amwalum, hakanan dukiyan da suke takama bata amfanar da su ba, wala auladum, hakanan ƴaƴayensu, domin sun faɗi a cikin ma'ana Alqur'ani, Allah haka to muna maganar da suke cewa me yawwa, nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimab'uthin ko bimu'azzabin. Yawwa, suka ce nahnu aktharu amwalan, in aka ce 'ya'ya, mu ne masu yawan 'ya'ya, wa amwalan, kuma dukiya an aka ce, kafirai fa suke faɗin wannan, wai su ne saboda wai sun ga suna da 'ya'ya sai suka ɗauka wannan 'ya'yan za su yi musu, za su kare su daga azaban Allah. Dukiyar da suke da ita suke tsammanin za ta kare su daga azaba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ayya, wannan alfarin naku da nahanu aktharu amwalan, cewa ku ne masu yawan dukiya, wa auladin, da 'ya'ya, wa ma nahnu bi mu'azzabin, cewa ba za a azabtar da ku, wannan magana ƙarya ce. Allah madaukakin sarki a wata aya ma sai da ya rantse ya ce ma'ana mi sai an zo da ku, za'amal ladina kafaru allan yub'athu, qul bala.
الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Sauƙi ne ga Allah ko mai sauƙi ba?
وذلك على الله يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Kafirai sun ce wai su ɗin nan in sun mutu ba za a tayar da su ba. Qul, ce da su ya manzan Allah, bala, ba haka ba ne, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, inji Allah, latub'athunna, wallahi sai an tayar da ku. Me? Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan Ubangiji zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ya ba mu kowa labarin abin da ya aikata filla filla, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki a cikin karatunmu ya ce, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Lalle a cikin wannan akwai tunatarwa ga wanda akwai wa'azantarwa ga wanda ke da zuciya ta fahimta, ai qalbun azimun, da wanda ke da zuciya mai girma, hayyin, wacce take rayayya, zakiyin, mai kaifi, zakiyin da zayin kuma wacce take tsarkakakkiya. Fa hadha idza warada alayhi shay'un min ayatillah, wanda ke da kaifin hankali da zuciya tsarkakakka shine wanda idan wani abu ya zo gare shi na ayoyin Allah, to tazakkara biya, sai wa'aztu da ita, wanta fa'a, sai ya aya amfanu me fartafa'a ko fartafa'a, sai ya ɗaukaka. Wa kadhalika man alqa sam'uhu, haka nan duk mutumin da ya jefa jinsa ila ayatin Allah, zuwa ga ayoyin Allah lokacin da ake karantawa, wastami'aha, ya saurare ta, istima'an yastarshidu bihi, sauraro wanda yake neman shirya da shi, to shi ma sai Allah maɗaukin sarki ya sa ayoyin su amfane shi. Wa qalbihi, da kuma ya halartar da zuciyarsa, shahidun, shi ma kuma yana halarce, hadirun, yana halarce. Fa hadha aidan lahu dhikra, wannan shi ma ma'ana me yana da wa'aztawa, wa mau'izatan, da wa'azi, wa shifa'un, sannan kuma me da waraka, wa hudan, da kuma shiriya. Wa ammal mu'ridu, amma wanda ya kau da kai, alladhi lam yada sam'uhu ila al-ayati, wanda shi da ja bai aji jinsa ba a wajen ayoyin Allah lokacin da ake karantawa, fa hadha la tafidu shay'an, wannan ayoyin Allah ba su bashi fa'idan kamai, li'annahu la qubula indahu, domin shi a gurin su dama bai sa ajandan na karɓan wa'azi ba, balantana wa'azi ya masa amfani, ko na karɓan ayoyin balantana su masa amfani. Wala taqtadi hikmatullahi hidayata min hadhihi na'atihi, sannan kuma mai hikiman Allah bata hukunta shiryar da wanda wannan shine sifansa ba. Sai Allah ce wala qad khalaqna samawati. Shine fa ya rage abin da muka yi ƙarshe, ba ta ƙaru ba, a dai duba han lokaci. To alhamdulillah, malamai sun nuna muna cewa lokaci yayi, kenan nan za mu takaita abin da muka faɗi na daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna a cikin mizani na hasanat namu. Wanda muka yi abu sa kuskure, wannan ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna gabaki ɗaya. Ya Allah, ba mu gushe ba, a kullum muna ƙara kankan da kai da roƙon buƙatunmu zuwa gare ka. Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, kurakuranmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, zunubanmu na fili da na ɓoye, Allah ka sani, Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya. Wannan wata da muke cikin mai albarka, Allah ka karɓi ayyukanmu na gari, ka ninninka muna. Allah ka yi muna sakamako da gidan Jannatul Firdaus. Muna roƙonka Allah, magabatanmu, mahaifanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka lulluɓe su da gafara. Allah ka sanya Jannatul Firdaus ta zama makomansu. Waɗanda suke fama da jinya a asibiti ko a gida suke tafiya da ciyansu, Allah ka sani, kai ne mai yayewa, Allah ka yaye musu gabaki ɗaya. Waɗanda suke da lafiya, Allah kara muna lafiya da mu da su gabaki ɗaya. Ƴaƴayen da ka ba mu, Allah ka shirya muna, Allah ka sanya musu albarka. Ya Allah, ka albarkace mu da mu da su gabaki ɗaya. Matayen mu waɗanda suke hali na rashin lafiya, Allah ka yaye. Waɗanda suke da juna biyu, Allah ka sauke lafiya. Waɗanda suke nema, Allah ka ba su. Allah ka haɗa mu cikin alkhairanka na duniya da lahira. Ya Allah, ka sanya ƙarshen mu ya zama Jannatul Firdaus. Ba mu za mu gushe ba kuma muna ƙara sanar da ma'ana mai wannan majalisi na karatu namu irin bukatun da majalisin yake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan godiya wa Allah kuma ma'ana sannan godiya ga duk bayan Allah da suke ma'ana taimaka ma Wannan majalisin na cewa ma'ana mai sun ga abin da ake buƙata ya samu don gudanar da wannan karatun akan kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya biya muna bukatun muna alkhairi. Na farko dai ja ustad da tawagarsa kullum suna nan tare da mu wajen ɗaukan wannan karatun da watsa shi a ma'ana mai ta kafan rediyo da talabijin, yanzu ma hadda ta kafan me da suna WhatsApp, insha Allah za a rinka haudawa, ma'ana ta Facebook za a rinka haudawa insha Allah. Saboda kenan mai duk wanda suke buƙata za su rinka samun wannan karatuttuka a cikin wannan kafafe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkace mu, Allah ya sanya kuma sakamako ya zama jannatul firdaus. Ina ga cikin yanzu abin da ya rage muna su ne wa'annan sifikokin da kuke ji na masallaci suna da matsala ta sauti, ma'ana mai ba sa hidda sauti da kyawu. Yanzu muna wannan bukatan da kuma su wa'annan da suka yi tsaye suka jajirce suke tallafawa, to ba za mu bar su ba saboda na'urori suke aiki da su, wanda na'uran nan ko ba komai mai da kuɗi ake saya, idan kuma ta samu matsala sai an da kuɗi a gyara. To ala ayi halin dai akwai bukatan su ma a tallafa musu, saboda ke kullum muna ƙara ma'ana mai cewa jama'a lalle mu rinka taimakawa, saboda me wannan ko wannan kira ko wannan madarsar ko wannan makarantar mu ga cewa ta ɗore da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ƙara muna ƙarfin gwiwa, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya sanya abin da za mu bayar ko muka bayar kaɗan da mai yawa, Allah ya sanya sakamako gidan aljannal firdaus. Ba za mu manta ba akwai ma'ana mai mazaje wanda suka taimaka da makudan kuɗi masu yawa a cikin wannan makaranta. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ba sai mun ambaci sunayensu ba, duk wanda ya bari ya sani. Saboda haka muna addu'a Allah ya biya mu kowa buƙatar ta alkhairi. Anan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.